Wurinsu sun kasance da zaran mijin mace ya mutu, kamar yadda malaman tarihi suke hakaitowa, 'ya'yan wannan mutum za su zo za su jefa wani wato a tufafi ko wata riga akan matar shi, sai su ce, "Na mallaki wannan mata kamar yadda na mallaki dukiyar mahaifina." Da haka su suna lissafa mace ne a matsayin kayan gado, ba sa lissafa ta a cikin masu gado, har sai da Musulunci ya zo ya ainihin kiyaye ma 'ya mace haƙƙinta na gado kamar yadda ake bawa ɗa namiji gado. Haka sun kasance mace ba sa ɗaukanta tana da wani haƙƙi na wani abu na mallakan dukiya ta kanta, ma'ana mahaifinta ko a mijinta yana da haƙƙin ya tasarrufi a cikin dukiyarta yadda yake so, yadda ya ga dama, ba ta da ikon ta hana shi wani abu. Kamar da Sayyidina Umar ibn Khattab yake cewa, mun kasance ba ma ɗaukan mata a bakin komai har sai da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da abin da ya saukar a cikin Alkur'ani na bayanin haƙoƙinsu da kuma abin da yake a kanmu, wato na haƙoƙin mata. Ya ce har sai da Alkur'ani kuma ya zo ya ba su kaso daga cikin abin da suke da haƙƙi na dukiya. A lokacin ne muka fara ɗaukan mata suna da wani haƙƙi, amma kafin nan a jahiliya Larabawa sun kasance ba sa ɗaukan mace tana da wani cikakken haƙƙi cikin abin da ya shafi dukiya. Don haka iyayenta suke da haƙƙin su yi tasarrufi a cikin abin da ta mallaka na dukiya. Haka ma mijinta yake da wannan haƙƙin.